Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Adeleke ya lashe zaɓen gwamnan jihar Osun da kuri'u 511,067. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zanar mun daura. INEC ta sanar da sakamakon zaɓen gwamnan jihar Osun na daukacin ƙananan hukumomi 30 na jihar. Bisa sakamakon da hukumar zaɓe ta sanar, ɗan takarar jam'iyyar Accord da kuma gwamnan jihar mai ci Ademola Adeleke ya samu kuri'u 511,067, inda ya doke babban abokin karawarsa, ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Oyebamiji, wadda ya samu kuri'u 444,815. Ɗan takarar jam'iyyar ADC Najeem Salaam shine ya zo na uku da kuri'u mai yawa, inda ya samu kuri'u 17,180. Sakamakon da INEC ta bayyana ya nuna cewa Adeleke ya yi nasara a ƙananan hukumomi da dama, ciki har da Ede ta Arewa, Ede ta Kudu, Osogbo, Ife ta Gabas da Ife ta Kudu. Oyebamiji kuwa ya samu nasara a wasu muhimman ƙananan hukumomi, ciki har da Irewole, Ife ta Kudu da dai sauransu. Bisa jumullan sakamako da aka gabatar yayin tattara sakamakon zaɓen na INEC, Adeleke ya samu kuri'u 66,252 akan Oyebamiji. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.